Abubuwan da za ka yi mace ta ƙaunace ka, ta so ka, ta girmama ka a matsayinka na ɗa namiji. Na farko, abin da nake so ka fahimta shine mace tana son namijin da ya riƙe sana'ansa da muhimmanci. Namijin da ya riƙe sana'ansa, yana neman kuɗi. Mace tana son namijin da yake neman kuɗi. Hakan yana nuna mata cewa idan ka aure ta, ka zauna da ita, za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta. Because kamar yadda na gaya maka, mata suna kallon namiji as a providers, mai badawa, mai ɗaukan ɗawainiya, mai ɗaukan buƙatuna. Shin za ka iya ɗaukan buƙatun? Ko kai ne namiji kawai ɗan zaman banza, sai dai ka yi wanka ka je ka zauna, kana tunanin cewa wai in ta aure ka za ta girmama ka? Ba za ta girmama ka ba. Saboda me? Ba za ka iya ciyar da ita ba. Tana son wanda zai iya ciyar da ita, wanda zai iya biya mata buƙata. Mace tana son wanda yake riƙe sana'ansa. Wanda yake riƙe sana'ansa, yana ɗaukan kansa da muhimmanci, yana riƙe sana'ansa. It mean in ya aure ta zai iya ɗaukan ɗawainiyanta. Haka mace take tunani. Tunda wannan yana sana'a, yana samun kuɗi, zai iya ɗaukan ɗawainiyana. Ba ma ni ba ma, har wanda suke kusa da ni zai iya ɗaukan ɗawainiyana. Zai iya ɗaukan ɗawainiyar yara. Mata suna da wayo, suna calculation. Duk lokacin da kake tare da mace, tana nan tana tunani: wannan wani irin mutum ne? Ya yake? Me yake yi? Nawa yake samu? Kaza da kaza. Tana nan tana bincike a kanka. Shi yasa za ka ga mace kana soyayya da ita amma ta san abubuwa 100% a kanka, kai baka sani ba. Shi yasa lokacin da kuke soyayya da yarinya, ba sai ka gaya mata kai waye ba ne, kai daga ina kake, kai kaza ne, kai kana kaza. Daga kallon ka za ta yi bincike a kanka. Mata suna nan kamar CCTV ne, kamar CIA ne, kamar FBI ne wurin bincike. Mata sun iya bincike. Mace za ta iya samun labari shekara 10 da ya wuce a kanka amma kai baka sani ba. That is na farko. Na biyu kuma, mace tana son ko tana ƙaunatan ko tana son namiji ko tana girmama namijin da yake da tsafta. Annazafatu minal iman. Tsafta yana daga cikin imani. Duk lokacin da kake soyayya kana da tsafta, kana tsafta, mace tana son namiji mai tsafta. Tana son namijin da zai zama bai da wari a jikin shi. Idan ta yi encounter da shi ta ji wani wari, yana sa turare, yana kwalliya daidai gwargwado, daidai gwargwado. Ya samu rigansa ya goge daidai gwargwado, ya samu hula ya sa ko da bai da tsada, ya samu agogo ya sa. You understand? Mace tana son namiji wannan, tana son namiji a tunaninta kana iya ɗaukan ɗawainiyan kanka, to za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta. Tunda yanda yake da tsaftan nan, yana da tsafta, shi ma zai so a ce matan shi ma tana da tsafta. Wato zai iya yi wa matan shi wani abu. Ba zai so ya ga matan shi a cikin darbejiya, a cikin datti ba. Zai iya ɗaukan ɗawainiyana idan ya aure ni, yana so ya ganni a cikin fes fes, shi ma yana da tsafta. Haka zai so a ce matan shi ma tana da tsafta. Haka za ta yi tunani. Na biyu shine self respect. Girmama kai, ba girman kai ba. Mace tana son namijin da yake girmama kanshi. Yana da aji, you understand? Yana da daraja, you understand? Baya magana anyhow. Magana bai cika shiga abubuwan da bai shafe shi ba. Yana mutunta kansa, yana mutunta kansa a gabanta. Yana ɗaukan kanshi da muhimmanci. Duk wanda yake ɗaukan kansa da muhimmanci, mace ma za ta so a ce wannan ya zama mijinta. Saboda me? Mijina yana ɗaukan kansa, yana da aji. You understand? Ba kowane mace yake kulawa ba. Shi ma yana da ajin shi. Mata suna kula shi amma bai cika shiga yana kula mace kowane ba because ya yi focusing a kan shi, yana gina kansa. Mace tana alfahari da wannan. Mata suna son shi amma bai cika kula su ba. Yana alfahari da kanshi. Yana girmama kansa ne saboda me? Yana sawa kansa aji. You understand? Yadda mace take da aji, haka ma take son namijin da za ta aura ya zama na cewa yana da me? Yana da aji. Ya kamata ka san wannan, very important. Mace tana son namiji mai tsari, mai dokoki. A rayuwa kana da tsari. Shin kana da tsarin rayuwa? Ka tsara rayuwanka. You understand? Kana da dokoki. Akwai abubuwan da mace za ta yi, ka yi mata hukunci saboda kana tunanin cewa ta yi laifi. Saboda me? Ba ka tsoron ka gaya mata gaskiya ko da za ka rabu da ita. Za ta girmama ka. Ko da kun yi faɗa, ka yi mata hukunci, ka gaya mata laifinta, kun daina magana, za ta girmama ka idan kuka dawo. Za ta ce wannan namijin yana da muhimmanci, ya ɗauki kanshi da muhimmanci, yana da tsari a rayuwa. Watan ko da za mu rabu, shi dai ya tsaya a kan ra'ayin shi. Mace tana son namijin da yake tsayuwa a kan ra'ayin shi, yana da dokoki.
Ba na so ki yi ƙawa da wane. Kuma ya tsaya akan wannan maganar shi. Sai haka ya faru, an daina ƙawa, saboda yana tunani wane da kike ƙawa da ita za ta iya rusa soyayyar mu. Wane da kike ƙawa da ita za ta iya sa ki ga halaka. Shi ya hango, yana da zurfin tunani, yana da zurfin hankali, ya gano kuma ya tsaya akan ra'ayin shi, kuma har kika rabu da wannan, za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗinka. Mace tana son namiji very kind but not nice. Zan yi bayani. Akwai bambancin da being nice da kuma being kind. Idan ka zama very kind, kana da kirki. Kirkinka ba zai sa ka faɗi gaskiya ba. Misali, yarinyanka tana neman 10,000 a gunka. You understand? Ko matanka tana neman 10,000 ko tana neman wani abu, sai ka ce mata, "Yi haƙuri, ba za ki samu ba." Amma hana ta wannan 10,000n da ka yi ba wai ya nuna cewa ba ka ba ta ba. Kai ka yi ne saboda ka nuna mata cewa kana so ka yi testing ɗinta. Shin za ta maka uzuri? Kuma ta yi haƙuri ta kwanta. Kai mutumin kirki ne, kana gwada ta ne. You understand? You are very kind. Kirki ne, ka nuna mata cewa kai ta yi haƙuri da kai. Ko da ace kana da shi, kana gwada ta. You are being kind. You understand? You are being kind because ka gaya mata cewa kai ga yanda kake kuma baka da shi ta yi. You are being kind, you are being realistic. Ka gaya mata gaskiya. Amma being nice shine ko ta halin yaya kana so ka birge mutum, saboda kar mutum ya kalle ka kai ka gaza. Kar mutum ya kalle ka cewa kai ba mutumin kirki ba ne. Ko da ace baka da shi, ka nemo bashi. Tana neman 10,000, ka je ka nemo 20,000 ka ba ta. Kai a tunaninka kana so ka kwantar mata hankali by all means. A tunanin mace ta gane cewa aro ma ka karɓa. A tunanin mace ta gane cewa kana so ka birge ta ne ko ta halin yaya. Daga nan mace za ta ringa tunani. Za ta ringa tunani ta gane cewa a'a, ya dai haka? Wannan ko ta halin yaya yana so ya birge ni. Daga nan za ta ringa kallon ka namijin da bai da tsari, kuma namijin da ko ta halin yaya yana so ya birge ta. Za ta ringa maka kallon haka. Kuma za ta ringa kallon ka namiji mai rauni. Ya aka yi haka? Kai ba za ka iya ce min no ba, ba za ka iya ce min a'a. Kai kullum eh ne a bakinka, babu a'a. Kai in tana neman abu ba za ka iya cewa a'a ba saboda kana tsoron kar ta rabu da kai, kar wani ya zo ya ba ta. Kai baka tunanin za ku yi rayuwa da ita na har abada. To yaya rayuwanku zai kasance? Kai baka zama mutum mai gaskiya ba. Shin za ka ɓoye wasu halinka ne sai ka aure ta ka nuna mata cewa yanzu in tana nema ba za ka iya ba, amma kana neman ta kana tsoron kar ta rabu da kai? Kar ka zama haka. Ka zama very realistic. Ka zama mai kwatanta gaskiya, ka zama kuma mai gaskiya. Sannan ita mace tana son namijin da zai gaya mata gaskiya, zai mata hukunci akan lokacin da ta yi laifi. Because ita mace normally she responded to masculine energy. You understand? Me nake nufi da masculine energy? Masculine energy shine idan mace ta yi laifi ka hukunta ta, because tana so ta yi feeling cewa kai jagora ne a gunta. Jagora kuma shine wanda zai ɗauki wani hukunci akan wani laifin da kika yi. You understand? Ba wai yana so ya ci mutuncinki ba, amma yana so ki gyara wannan laifin saboda rayuwa yayi daɗi, rayuwa yayi daɗi, tafiyan ku yayi daidai. You understand? Mace tana kallon ka a matsayin mai jagora wanda zai iya kai su ga nasara. You understand? Komai ya zama na cewa kana iya ɗaukan hukunci, kai you are decisive. Kai you are not indecisive. Kana iya ɗaukan decision cewa ga abin da kake so a yi kuma aka yi wannan abun, kai jagora ne. Kai kuma kana tsoro, kullum kana ba mata ragaman komai a hannunta, ba ka iya ɗaukan wannan hukuncin. Ya zama na ce ma kai kana tsoron ka ɓata mata rai, kai kana tsoron ka yi hukunci, kana tunanin cewa za ta rabu da kai. Mace ba ta son wannan. Mace tana kallon ka a matsayin jagora ne wanda zai iya kai ta ga nasara, wanda zai iya gyara mata kurakuranta. Because su mata Allah ya yi su da rauni. You understand? Ba su da zurfin tunani. Kai ne Allah ya baka zurfin tunani da kaifin hankali. Kai ne za ka iya ɗaukan ɗawainiyanta. Kai ne za ka iya gaya mata gaskiya. Kai ne za ta iya gaya mata idan ta yi laifi wannan laifi ne. Kai ne za ka iya protecting ɗinta. Sannan again, mace tana son namijin da zai iya protecting ɗinta, zai iya kare ta ga halaka. Namiji ya fi ganin halaka. Wannan ƙawayen halaka ne gare ta. Ba na so ki yi ƙawa da wani, ba na so ki je gu kaza, ba na so ki yi posting hoton ki, halaka ne. Saboda idan ka ba ta dama yayi yawa za ta rushe. Waƴansu za su fara neman ta. Daga nan kuma gida ya lalace. Allah sa mu dace. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos, akwai YouTube channel ɗina, da Allah ya shiga ya min subscribing. Facebook ɗina kuma ya shiga ya min following. Da Allah ina neman subscribers, 100,000 subscribers.